Bayan hakan nan kuma, Allah gafarta malam, akwai wani bawan Allah nan kusa da mu, ana kiransa Malam Haruna. A shi Malam Haruna wato mai yawan halartar sallah ne a wannan masallaci, kusan sallah ba ta wuce shi. Amma ya samu matsala na aljanu, kusan har sun bugar da shi, baya iya samun ma ya zo ya yi ibada tare da mu. Muna fatan malam zai addu'a na ƙarshe, don muna buƙatar malam ya yi mana addu'a na ƙarshe, ya yi addu'a wa ainihin matasanmu da kuma iyayenmu gabaki ɗaya, har da shi wannan Malam Haruna. Muna fatan wato malam sa cikin addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Assalamu alaikum.
Ko kuma wanda kwanan nan muna tare da shi, Allah ya mishi rasuwa.
Eh, haka ne ƙwarai, na yi mantuwa.
Fankoki da kuma littattafai ne wanda muke Suleiman Wakili.
Suleiman Wakili wani mai ƙoƙarin addini ne ƙwarai da gaske. Mu kama mun tashi mun gan shi yana cikin ƙoƙarin aika na ibada da ayyukan alkhairi. Na Malam Alhaji Ahmadu Caccangi, shi ma muna fatan malam da Allah ya dunkule su gabaki ɗaya, sa cikin addu'a, har da ni kaina neman amanna ta musamman.
To, bari mu fara da
Kamin ai addu'an nan, kuma kalmar nan ta la ilaha illallah, idan ita zan samu wuri in zauna in dinga faɗa ne ko kuwa al'amari?
Eh, to in mutum ya faɗi ta kalmar la ilaha illallah, ya imani da ita, amma inda ya zo a nassi na zikiri shine wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi, akwai yuhyi wa yumitu, kuma ne babu yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wanda ya haka so 100, to kaman ya 'yanta bayi 10, kuma Allah zai cire mai zunubai 10, ya bashi lada 10. Ba wanda zai fi shi sai wanda ya fi shi haka. So wanda ake shi a ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, so nawa? So 100 100. To wannan duk ta wadatar.
Safe da yamma.
Safe da yamma ko bayan kowace sallah, bayan kowace sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce haka so 100 kuma ya ce za ta kare shi, za ta kare shi daga dukkan shaidan duk wannan yini. In ya kuma da daddare har ina safe. To shi kawo mu maganan bawan Allah nan da ke sallah da mu, amma an ce shaidannu sun me, sun buge shi. A'a, shaidannu ba su buge shi ba, shi ya buge kanshi. Shaidan da kanshi ya ce wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum in kuntum. Shaidan baya da ƙarfi, inna kaida shaytana kana da'ifa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ya karanta qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, ya ce ba wani sharrin da zai same shi. Annabi ya ce ba a taɓa saukar da wani abu da ke kare ɗan adam ba kamar mu'awuzatain. Lokacin da aka saukar da qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, annabi ya kira mutane ya ce ala, ku zo, ku zo, ku zo, an saukar mun wasu ayoyi ba a taɓa saukar da su ba qat. Wato ba su cikin Zabur, ba su cikin Injil, ba su cikin Taura, sai cikin ina? Alkur'ani. Maganin komai, maganin duka me sharri. Saboda da ka karanta su ka kwantar da hankalinka, sai dai in baka da lafiya sai ka je ina ka nemi me magani. Allah ce li kulli da'in dawa, alimahu man alima wa jahilahu. Ku kai shi asibiti, bawan Allah ne, shedan ba zai yarda shi ba. Kun gane? Shaidan ba zai mishi ba, a kai shi asibiti, insha Allah za ku ga an samu maganin shi.
An kai shi asibiti za ta mana sun ce.
Eh, to tsaya, sai sa annabi ya ce, sai sa annabi ya ce alimahu man alima wajilahu. In asibitin anguwar Kanawa ya kasa, ka tsallaka ka je Shika. In Shika ya kasa, ka je ina? Ka je waje, ka je Indiya. A to wannan kuma talauci ne danne shi. Wato abin da nake ba yanzu muka ƙara magana.
Ba yanzu muka kare maganar tauhidi ba? Ko ba yanzu muka kare maganar tauhidi ba? Abin da ake maganar tauhidi, ka tsaya. Wallahi in aljannun duniya da mutane suka haɗu don su cuce ka, wallahi ba za su cuce ka ba sai abin da me Allah ya rubuta ma. In ba su yi amfanin ka sai abin da me wani aljani ya danne ma bawan Allah wai ya kasa fitowa yi sallah. Haba, ku tsaya da tauhidi. Shi yasa إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. Ba tsoratar da kowa komai sai wa? Sai Allah. Ku riƙe Allah, ba abin da zai shafe ku. Lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah. Yanzu dai ku ce karanta mu'awwizatain, ya karanta Ayatul Kursi, in bai tashi ba to ciwo ne. Kuma na sai na karanta su, kun ce bawan Allah. Saboda haka bari ba ku wani labari. Wato a Makka akwai wani limami, akwai wani limami a Makka. Akwai wannan sunan masallacin Masjid Tubaish, Masjid At-Tubaish, wanda yake Makka ya san masallacin. Wata rana mun yi sallah, sai akwai wani wanda abokina ne ɗan Yaman, sai zo mun da wani limami ƙurashi, ba ƙurashi ne, yana unguwarsu. Sai ce, don Allah ga limamin unguwarsu nan yana da masjin aljani sun dame shi, amma me sai lokacin da yake sujada sannan zai fara makarkata, yana abun ne yana girgiza shi. Shi ma wannan ko in ya zo yana sujada a ta girgiza shi, a ta girgiza shi. Sai ce da Allah ya zo karanta mishi Fatiha a mishi ruqya. Na ce ahlan wa sahlan, zan karanta maka Fatiha, zan maka mu'awwidatain, amma ina so in gaya maka, wai wannan aljannun ba su zuwa sai lokacin da yake sujada yana ambaton Allah, sannan za su zo su hana shi sujada. Na ce mishi, kai limami ne kuma kana yin wayannan abubuwan. Shedan in an nemi tsari da Allah, me qul a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsari da ubangijin falaki. Falaki ya ne lokacin da asuba ya taso. Me qul a'udhu bi rabbin nas, ina neman tsari da ubangijin wa? Da Allah kake neman tsari fa. Wa imma yanzaghannaka minash shaitanu nazghun fasta'iz. In shaitan yanzaghannaka minash, kun san me nazgh? In mutum ya hau doki ba yana tsakaran shi ba dan yayi me? Dan ya tafi ko? Shine Allah ya kawo at-tashbih at-tamthili, wa imma yanzaghannaka minash shaitanu nazgh. In shaitan ya mai da kai kai ne doki, shine me hawan yana tsakaranka kayi abu, fasta'iz billah, ka nemi tsari da wa? Ka nemi tsari da Allah, ba zai maka komai ba. Shi yasa annabi cikin hadisi ya ce alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Waswasi yake yi ko Adam ai waswasi, fa waswasa lahu shaitan ko waswasi ne, mu da shi waswasi ne. In ka bashi wani ƙarfi to ka shigo babin shirki, kana ba shi ɗan ƙarfin da me bai da shi. Shi ma ya ce ma kana li alaikum min sultan, an ce lana, an ce annafi fi siyaqi annafi ko annakira fi siyaqin nafi ta'um, la laysa li sultan, banda wani ƙarfi akan kufa babu. In ka bashi kai ƙarfin nan ka saba ma Allah, ka bashi ɗan ƙarfin da me bai da shi. Saboda haka wannan liman na ce maka akwai wani Mustashfan Nur at-takhassusi, yana kusa da Jabal Nur, fa za ka samu Mustashfan Nur. A cikinta akwai qism jirahatul mukh, ƙwaƙwalwa. Shugaban wurin ɗan Najeriya ne, mutumin Edo, shi musulmi, mata shi ita kuma Kirista.
Shine shugaban mai maganin ƙwaƙwalwa a Makka. Saboda haka aka kai gidan shi kusa da Tan'im. Kasan Tan'im ya kan hudud na haram ne, domin matar shi ba ta shiga mai haram ba, sai aka ba shi gida a wurin. Dan Najeriya, Dark Elams sunan shi, Dark Elams, ko yana nan da rai, Allahu alam. Na ce, na buga mishi waya a lokacin, na ce ga wani bawan Allah zan turo ka da Allah, za ku mishi scan, za ku dudduba shi, ga abin da ke faruwa. Sai ce na nan. Kuma duk da haka na ce, da ya ce a zo gobe, na ce shi limamin nan ya zo mu tafi. Ya zo da motar shi. Da muka shiga mota ya saka kaset, duk wata aya da aka ambaci aljani cikin Qur'ani an yi recording ɗinta yana ji. Muka isa. Na lura kuma lokacin muna ɗan tafiya zaka ga ya fara ɗan kaɗan, amma muka je asibiti Mustashan Nur, muka je muka ga dokta neurologist, ya duba shi, aka mai x-ray. Nan take da ana yin wannan scan sai aka ga inda matsalar shi take. Kun san ƙwaƙwalwa, akwai babba ƙwaƙwalwa wanda in an yanka rago mutane na so su ci ta ba, wannan babban. Sannan a ƙeya akwai ta ƙaramar ƙwaƙwalwa kamar wayoyi ne aka nannaɗe, cerebellum. Wato Allah da hikimar shi, cerebellum ɗin nan ita kaman a yi ma mota wheel balance. Kun san yi ma mota wheel balance ya take tafiya daidai ba? In ba a yi ba fa, to wheel balance din shi lalace. Wheel balance ya lalace. Wallahi bawan Allah nan ya daɗe, ya yi shekaru, ya wahala, an mai ruƙuya, ya sha abubuwa, ya wahala. Aka ba shi magani, aka mai wheel balance, sai gashi ya miƙe. Saboda haka li kulli da'in dawa, alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Da Allah bawan Allah nan ku kai shi asibiti, insha Allah zai samu magani. Amma babu hujja wai shedan ya danne ni a gida na kasa aiki. A'a, bai da ƙarfi, babu hujja. Haka nan a shari'ar musulunci babu hujja shaidan ya sa ni na kashe mutum, shi yasa na ɗauki bindiga na kashe mutum. A'a, za a yi maka kisas a kashe ka, domin an san shaidan bai da ƙarfin ya sa hannunka ka kashe mutum. Babu shaidan ya sa na sata, in an kama ka za a yanke hannunka in ka yi hirz. Ba ka ce a shaidan ne ya sa na shiga bango na yi sata. A'a, za a yanke hannunka, domin shari'a ba ta yadda da wannan itikadin mu ba. Za a ma mutum haddi. Saboda haka ku bar tsoron shaidan, kuma Allah ya ba ku magani. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya bushara abin da ba a saukan ma wata al'umma ba sai tamu. Wai duk da haka wani ya zo ya ce min shaidan yana ci abu, a'a, ya je gyara me imanin shi. Allah shirya da mu. Kuma duk mara lafiya.
Gaskiya a wannan gaba ni dai wa'azin nan dai kaman kaman ne kawai kai tsaye, don na wata bayyana dukkan yawancin ɗaliban ilimi sun tafi akan wannan irin tunani ne. Domin yanzu akwai hafizan Kur'ani wanda aikin su ba su da aiki sai ruqiya, kamar zirga-zirga trading company ne, za a kira su a yi ciniki, a yi jinga, a yi komi da komi, sannan kuma su je su yi. Allah gafata malam, abin da ya ba mu mamaki akan wannan shine idan aka je wannan ruqiyan sai ga aljini ya fito yadda ake faɗi, sai ga ya fito ko dai murya ne, sai ga wani muryan ya canza, ya fito yana cewa shine aljini wani mai suna wani daga gabas ya fito, ya yi sha'awa abin, saboda haka ya shiga. Sai a ce masa ka fita, ya ce ba zai fita ba, amma yana bukatan a saya mashi bunsuru ko a saya masa kafan abin ko kaza baka ko menene. Saboda haka sai a sayo. In aka sayo kuma aka yi wannan abun, sai a neme shi a rasa. Gabata malam, dole a warware mana wannan matsala.
To, wato wannan matsala tana buƙatan muhadara tsayayya na kanta, amma za a ɗauko muku tarihin abun. Su Yahudawa sun tsira daga wannan matsala.
Yahudawa ba su da wannan matsala. Nasara ke da shi a cikin Bible, cewa aljanu na shiga cikin mutum, suna abubuwa, suna abubuwa. Shi Isa alaihi salam da yake warkar da mara lafiya, wa yubri'ul akmaha wal abrasa wa yuhyil mauta bi idhnin, warkar da mutane ke yi. Amma Bible suka ce yana cire aljannu ne, domin aljannu ke sabbaba cuta. Saboda wannan i'tiqad na Nasara ne, cewa duk cuta da ka samu, mutum akhras bai iya magana, aljannu ne suka kama bakin. In mutum bai iya numfashi, in mutum na da kuturta, aljannu ne. Saboda ka Isa da ya zo yana warkar da mutane, sai su ce yana cire aljannun mutane, na mai warkewa. To wayannan su je su duba Qur'ani, duk inda annabi Allah ke maganan falalar Isa, ba zai ce wa yukhrijul jinna min al-insi ba, a'a. Wa yunabbi'uhum bima ya'kuluna fi buyutihim wa ma yadkhirun, inna fi dhalika la'ayatan lil mu'minin ne ko in kuntum mu'minin. Wato duk abin da Qur'ani bai faɗa na ayar Annabi Isa babban da me cire aljannu. Shin Qur'ani ya cire ne don bai sani ba? A'a, domin addinin ƙarshe zai zo ya gane cewa cuta tana da sababi, kuma sababi yana da magani, so ba za a jingina shi zuwa ga shaidannu ba. Shi yasa Qur'ani da ya zo maganar Isa alayhi salam, sai bai jingina shi zuwa shaidannu ba ko kaɗan, domin za a bincike a gane. Da Qur'ani yana kwaikwayon Injil ne, da shi ma ya tafi akan Isa na cire aljannu, amma bai zo ba. Saboda haka Yahuda sun tsira, Kirista sun fada, Musulmi kuma da ilimi ya bayyana, sai Allah ya fitar da mu, ya nuna muna a'a, shaidan bai da wani ƙarfi, bai iya komai. Shi kuma Kur'anin ya nuna muna. Amma kafin ilimin ya bayyana, malamanmu sun tafi akan kamar yadda Isa ke cire aljannu, aljannun na shiga ana cire su, amma Musulunci ya hankuri da Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum haqq. In gaskiya ta bayyana, shi Qur'anin ne zai zo nuna maka ni bari'un akan wancan ƙararraki. Shi yasa gashi Qur'ani ya zo ya barranta. Kuma yanzu shi yasa da yawa manya-manyan masu ilimi, malamai, likitoci suke musulunta, su ce ai Qur'ani ba khurafat. Khurafat shine tatsuniyoyi, babu, sai ilimi, zanzarotun ilimi, kun gane? To shine ayan da Allah ya ce zuna cikin Qur'ani har sai kowa da Annabi sallallahu alaihi wasallam sadiqul masduq, ba ƙarya yi ba, haƙiƙa an mai wahayi, domin sai wanda ya san ɗan adam zai iya sanin asrar na wayannan abubuwa. To masu cewa akwai masu jin, akwai abubuwan da suke bi da adilla, amma dukkansu imma hadisi da'if koko ta'awil na hakika. Bari ba ku misali. Allah ya ce shaitan innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Kuna huwa yarakum, shi yana ganin ku, huwa shi wa qabiluhu da kuma zuriyar shi da aljannu, inda ku ba kwa ganin su, ko Qur'ani ya ce haka. Sai kuma Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Kada ku bi sawun inda ya tattaka yi tafiya, kada ku bi, domin shi maƙiyi ne a wurin ku bayyananne. To an yi karo. Allah ya ce can yana ganin mu, mu inda ba ma ganin shi. Nan kuma Allah ya ce zaka ga ma sawun shi har in kana tafiya, kada ka bi sawun shi domin shi bayyananne ne. Ɗayan biyu, alhaqiqatu wal majaz. Me haƙiƙa da majaz? Akwai majaz a lugha, duk wani yare ɗan adam akwai majaz. Majaz shine za ka iya zuwa wurin babban mutum ka ce mishi ina da matsala, don Allah ina so a sa muna hannu a ciki. Yani zai ɗauko hannun shi na kai tsoma cikin matsalar? Eh, cewa a sa muna hannun nan majaz ne, hannun ba hakika ba ne. In ba haka ba zai ce ina take kawun tsoma hannun, ko ba haka ba? Majaz ne, dukkan luga na da shi, luga Arabiya ma tana da shi. To Allah a cikin Kur'ani dole mu zaɓi ɗaya, ba mu da zaɓi.
In mun yadda ba a ganin shaidan, in mun yadda ba a ganin shaidan, to inda Allah ya ce ga sawun shaidan ana ganin shi, ma'ana alal majazi, wato shaidan ba zai ɓoye maka ba, kamar kana ganin shi, kamar kana ganin hanyar shi, alal majaz dole. In kuma mun yadda ana ganin shaidan, to sai mu ce huwa in iraku huwa wa qabiluhu min haythu la tarawun, dole zama majazi, tunda ana ganin shi, sai nan can ba hakika ba ne. To amma fi sabilillahi, ana ganin shaidan ko ba ganin shi? Ku ba ganin shi ko? To wancan majazi ne. Innahu lakum aduwwun mubin majazi ne. Wato kana iya sanin aikin shaidan ne kaman kana me? Kaman kana ganin shi. To duk lokacin da wani aiki na majaz na Qur'ana na shaidan ya zo cikin Qur'ani, su sai su fassara shi akan hakika don su batar da mutane, su ba mutane tsoron me? Hakika. Kamar fa in ma yanzaghannaka minash shaitan nazghun, shaidan na hawan mutum kaman doki ne haka? A'a, majaz ne, an mai da kai kaman doki, shaidan in ya tsakure ka kakkabi. Kun fahimta? To ko dai su yi ta'awil abu majaz su mai da shi hakika, ko su kawo muku hadisi da'ifi. Amma ma huwa sarih was sahih, cewa shaidan bai da wani ƙarfi da hadisan manzon Allah ratata ratata, kuma shi ya dace yanzu da ilimin da Allah ce zai nuna, domin Allah ce zai nuna ilimi, kuma Allah ya fitar da ilimi, kuma shi ya dace da shi. Saboda haka in an samu irin wannan, an fito daga marhalar jahiliya a dawo marhalar ilm wa tanwir, kuma tana ƙara taimakawa tauhidi, tana ƙara ƙarfafa mutane a cewa ba mai cutar su sai wa? Sai Allah. So mu tsaya akan haka. In mun ga wani yana da irin wannan ciwo, to a sani. Sannan wayannan yaran masu ihu suna wannan abun, kafin ma a zo ga musulmi su fara ruqya da kusan wani abu. Annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam ya ce, 70,000 min ummati yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Wato hadisin da annabi Allah ya nuna mishi, ya ce wani annabi zai zo bi rahat da jama'a, wani annabi zai zo bi rajulin aw rajulain. Shi fa da aka aiko shi mutum ɗaya kawai ya musulunta, wani mutum biyu. Ya ce wani annabi bi ghairi ahad, annabi shi kaɗai gashi ya zo bai da al'umma, duk sun ƙi shi. Ya ce sai ya ga wani duhun mutane, sai annabi ya ce sai tsammani al'umma ta ce, sai ce a'a, al'umma Musa alaihi salam ne, wato Yahudawa su ma suna da yawa. Ya ce bayan su sai in ga wani duhun mutane ya cika afak, duk ya cika mutane, sai ce wannan ce al'ummarka, amma a cikinsu akwai mutane 70,000 za su shiga aljanna, su babu hisabi kuma babu azaba. Akwai wani Ukasha ibn Mihsan yana zaune, ya ce annabi ka ce Allah, ka roƙi Allah yana cikinsu. Annabi ya ce kana cikinsu. Wani kuma da ya ji sai ya ce annabi ni ma, ya ce a ya riga ka. To me wa'annan mutane? Sai sahabbai suna cewa a zai yi wa'anda aka haifa a musulunci ne ba su taɓa shirki ba. Wani su ce a'a, zai yi kaza, zai yi kaza. Da annabi ya ji suna wayannan sai ya ce na ji kuna harsashen suwaye? Ya ce gaya muku wannan mutanen la yastarqun wala yaktawun wala yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Me sifofinsu? Sifa uku. Ba sa la yastarqun, ba sa neman amu. Ana yin ruqya amma ba yin istirqa. Kuma wurin istirqa sai ka zo ka ce ku yi hattara in za ka yi istirqa'i, domin aljanin zai iya fita daga marar lafiya ya shigo ka kai in kai ba salihi ba ne. Ma'ana in ka ga mutum na yi shi menene? Shi ya tazkiyatun nafs. Tazkiyatun nafs. Abinda za ka koya mutane, ku yi yadda annabi ya koyawa. Duk wanda ya karanta mu'awwizatain ba sharrin da zai same shi. Duk wanda ya karanta akhir ayatin min suratul Baqara kafatahu min kulli sharrin. Annabi ya faɗa. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi har zuwa ƙarshe ya ce kafatahu min kulli shar. Yanzu da muka yi wanda ke cewa la ilaha illallah har zuwa ƙarshen shi cewa shaidan ba zai same shi ba. Shi ne zaka yi mutane kowa ya yi ya huta da wa? Ya huta da shaitan. Amma shi zaka zo ka tsaya kana karanta mutane kana tastarqihim.
Kana ɓata musu imani. Domin me? Wai abin da ake ce musu, wai in ka ce mutumin ya karanta "Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas", shi bai da tsarki da imanin da za su yi aiki. Misali ne ka ba yaro takobi, kaga takobi dai yana kashe, yana sare abu ko, amma ƙarfin shi bai kai fille abu ba. Amma shi mutum ne mai ƙarfi, in ya riƙe takobin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Takobi da "Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas". Ai "Qul a'udhu bi rabbil falaq" ba ma wai yaro jariri ba, ko somemmen mutum ne, in zai ce "A'udhu billahi", da wake ne matsari, to wallahi za ta yi. Suna ragewa Kur'ani daraja da ƙarfi domin biyan buƙatar su. In shaiɗan ya dame ka da waswasa, kawai "A'udhu billahi minash shaitanir rajim" ya ishe ka kakaf da kai da shaiɗan. Ƙarfin shi kenan. Saboda haka mu koya ma mutane tauhidi. Shi ne ga muku tauhidi nan shine komai. In mun yi haka, ba wani wanda zai sake. Mata suna irin wannan. Sannan akwai wani ciwo. To abin da sai suke yi shine, Kirista suke yin wannan, sai a zo mutum da cross, yana papa, yana shure-shure, "In the name of Jesus, get out, in the name of Jesus." Ya ƙara shure-shuren shi, a tafi. To masu yin irin wannan ciwo, su kuma ciwon wani hauka ne, ana kiran shi schizophrenia. Ciwon hauka ne. Kuma shi mara lafiyan yana nan ya san abin da ke, kuna wasa da hankalin shi, shi ma yana wasa da hankalinku. Shi yasa zai sake dawowa kuma za a yi. To kuma in aka samu dace, aka samu shaidanin malami da ɗan koren shi, kamar yadda suke su ma Kiristocin, shi kenan sai a zuwa ya zo ya ta abubuwa yana yi, malami na mishi, sai ku yarda da malamin, sai kaga wani ya zo ana cutar su. Wallahi ba abin da ba sa yi na barna, fyaɗe, cuta, cin kuɗin mutane, duka bil batil. Saboda haka mu bari mu sa tauhidi a gabanmu. In ka riƙe Allah, ba mai cutanka, la shaidan wala wani mutum. Kuma in ka karanta "Qul a'udhu bi rabbil falaq", ku koya ma matanku, koya ma yaranku. Da ka ji waswasa a zuciyarka ko wani tsoron wani abu, ka ce "A'udhu billahi minash shaitanir", shikenan, ba abin da zai maka. In kuma ciwo ne, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ibadallah tadawu, ku je ku nemi magani. Sannan ciwo iri-iri ne. Akwai ciwon jiki, shi na kira somatic, ciwon jiki. Misali mutum ya karye, ciwon shi a ina yake? Jikin shi ne, ba sa ɗora shi ba. To akwai ciwon ƙwaƙwalwa, shine junun, hauka. To akwai kuma wani psychosomatic, da jikin da kwakwalwan ne suke rashin lafiya. To kowane yana da nashi magani. Psychotic ko psychological disease yana da magani, psychosomatic yana da magani, somatic yana da nashi magani. Wanda ya san shi ya san shi, wanda bai san shi ma ya jahilce shi. Abinda dai ake, in mutum ya tsaya akan addini, in mutum ya tsaya akan addini yadda aka shimfiɗa maka addini, ba abin da zai shame ka. In kuma ya shafe ka domin.